To tsarki yadda ake yin sa, idan mutum zai yi tsarki, idan ya je banɗaki zai ajiye butansa nesa, ba zai ajiye kusa da shi ba. Idan ya je ya biya bukatansa, dole kuma ka kiyaye a lokacin da kake biyan bukatanka na ɗan adam ɗin nan, dole ka kiyaye tufarka da jikinka, duk da cewa najasan daga jikinka yake fita. Idan mutum ya zo yin bawali, zai ɗaga ƙafansa na daman nan, to ya fi sauƙin fitar da dukkan wani buƙatansa da yake son biya. To idan mutum ya gama, zai ɗan dakata, in akwai sauran bawali da ya saura sai ya ɗiga, to sai ya yi naduru da saltu, zai tatse. Idan ya tatse zai kakkaɓe, amma da hankali. To daga nan kuma idan ya gama sai ya tashi ya koma can, ko da ƙafa biyu ne zuwa uku sai mutum ya koma. Idan ya ɗaga, idan ya je ya sake tsugunawa, in ya sake ɗaga ƙafansa na hagun nan, dunduniyan nan ta yi sama, kan yatsun nan suna ƙasa, to zai ga idan akwai sauran bawali, bawalin zai fita. Sai ya yi nadru da saltu da muka ce. Idan ya gama sai ya wanke hannunsa na hagu. Idan ya wanke, to sai ya yi tsarki. Idan ya gama ya sake wanke hannunsa, shikenan sai ya tashi ya fita. Idan kuma duka biyu ne, idan aka zo tsarki da wanne ake farawa? To da sitira ake farawa, ba da duburbura ba, saboda shi wannan sitira bai son wari, wari yana kashe shi mus. To shi yasa idan duka biyu ne bukatansa ɗin shi ɗan adam, to zai fara da wanke sitiransa. Idan ya gama sannan sai ya wanke duburburarsa. Idan ya gama, to shikenan. Yanzu zamani ne na sabulu, ka gani za ka ga akwai a bayan ɗaki, sai mutum ya wanke hannayensa nan ya tsaftace shi tsaf, shikenan sai ya tashi. A taƙaice wannan shine tsarki. Wallahu a'lam.